Babban kwamandan rundunar dakarun juyin juya halin ƙasar Iran, wato General Abdulrahim Musavi, ya mayar da wata ƙaƙƙarfar barazana akan furucin da shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana akan ƙasar Iran a jiya. Shugaba Trump ya ayyana cewa sun kauda babbar barazanar yaƙi a duniya ta hanyar kawar da shirin nukiliyan ƙasar Iran wanda suka yi a baya-bayan nan, inda ya ayyana cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci ƙasar ta Amurka tare da Isra'ila za su ƙara farmakar mahukuntan ƙasar Iran a duk lokacin da suka ƙara ɗorawa daga inda suka tsaya a shirye-shiryensu na mallakar makamin nukiliya. Shugaba Trump ya yi jawabin nasa ne a jiya a fadarsa da ke White House lokacin da yake wata ƙwarya-ƙwaryar ganawa da mahukuntan ƙasar tare da 'yan jarida. To sai dai a wannan rana fa Abdulrahim Musavi, babban janar ɗin ƙungiyar juyin juya halin tsaron ƙasar Iran wato IRGC, ya bayyana cewa za su share farin ciki daga zigatan maƙiyansu, sannan ya ce a daina dariya domin karen Amurka da Isra'ila zaki ya kama. Kasancewar a halin yanzu ƙasar Iran ta yi dukkanin shirin farmakar duk wani sashi na ƙasar Amurka ko Isra'ila, matuƙar ƙasashen bai sa ƙara gigin farmakar mahukuntan ƙasar Iran ko kuma ƙara kawo wani harin a ƙasar Iran. Zuwa yanzu ƙasar Iran ta ayyana gwajin wani babban makami wanda ake ayyana ƙarfin makamin ya zarce bama-baman GBU bomb wanda ƙasar Amurka ta yi amfani da su a gurin da ake sana'anta nukiliyoyin ƙasar Iran, wanda suka yi wa suna da Khorramshahr 5. Makamin Khorramshahr 5 ballistic missiles ne wanda aka tabbatar da za a iya harba shi daga cikin ƙasar Iran kuma ya kai duk inda ake buƙatar ya je a cikin sassan ƙasashen Turawan Yamma, ciki kuwa har da yankunan ƙasar Amurka, babu inda nisansa ba zai je ba. Sannan yana da wata babbar fashewa wadda ake ayyana ta da ta wuce duk wani makamin ballistic missiles wanda ƙasashen Turawan Yamma suke ikirari da tunƙaho da shi a halin yanzu. Girman makamin da hatsarinsa da cin dogon zangonsa ya wuce a kwatanta shi da kowane irin makami a faɗin duniya idan ka ɗauke makamin ƙare dangi na nuclear bomb. A yanzu dai maganar da ke tada hazo a duk faɗin duniya shine maganar da General Musavi ya furta wa ƙasar Amurka, inda ya tabbatar da cewa sun yi dukkanin alkawarin cewa sai sun share dukkanin farin ciki daga fuskar maƙiyansu matuƙar aka ƙara samun gangancin farmakar ƙasar Iran ta kowane hali tsakanin ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila. Sun yi alkawarin sai sun rushe shirin ƙasar Amerika da ta Isra'ila cikin ƙanƙanin lokaci ta hanyar amfani da makaman da maƙiya ba su taɓa ganin samfuran irinsu a cikin ƙasashensu ba. Zan yi amfani da wannan dama domin ƙara tallata wa mabiyana a wannan shafin kafar shafina na YouTube, wato Arewa Presenter akan YouTube. Kasancewar shafin dandalin TikTok ko Facebook suna da wasu matakai wanda a rana ba za ka iya yin posting bidiyoyi sama da guda biyu, matuƙar kana so a ɗaga maka martabar bidiyoyinka su samu makallata da yawa. To akan wani nake ƙara shawartar ku cewa zan ci gaba da posting sau biyu zuwa sau uku idan ta ƙure kenan a rana, amma son samu a ce posting sau biyu, safe da kuma dare. Yayin da nake shawartar duk wanda suke son kasancewa da cikakkun labaran halin da duniya take ciki, to mu kasance da su akan channel ɗina na YouTube, wato Arewa Presenter akan channel ɗin YouTube. Za ku samu link ɗin channel ɗin akan bio ɗina na YouTube, na nan TikTok ko kuma na Facebook. Na gode. So amma kuma a wani labarin daban fa, ambassador a ƙasar Faransa ya ayyana cewa suna shirye-shiryen ganin sun amince da wanzuwar yankin Falasɗinawa na Gaza, amma yana shawartar ƙungiyar mayaƙan Hamas a kan su ajiye makamansu. Wannan kiraye-kirayen fa ya zamo tamkar wani goyon baya ne ga ƙasar Isra'ila da kuma Amurka, kasancewar su ne suka jima suna kiraye-kirayen ƙungiyar mayaƙan Hamas a kan su ajiye makamansu domin ganin sun zauna a matakin sulhu yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a ƙasar Isra'ila a wannan lokaci.